Lakwal, ko kuma abokin shi na kasuwanci ya gayyace shi, ko kuma abokin shi a gurin aiki, ko mai gidan shi a gurin aiki ya gayyace shi, ko budurwar shi ko kawar shi a lakwal ta gayyace shi, ai kunya yake ji ya ƙi tahiya. Ya tayi ana aleluya, ana Yesu Yesu, yana ɗaga hannu, ya rasa ɗaga hannu zai ce amin ko me zai ce Allah. Kaga wannan musibar ke faruwa. Wasu kuma su yi ta nuna murna da yin ma abin da yake haramun ne, shine fetar, buga fetar. A asalin kanta haram ne, saboda da akwai takhwiful muslimin wa tarhibi, da akwai tsoratar da musulmi, kaga haramun ce. To kuma ka yi ta domin murna a aqida ta Yahudawa, Kirista, ta Kirista yin idinsu, kaga da akwai matsala. Mahazurai suka haɗu. Na farko shine buga fetar ɗin. Na biyu, wannan aqidar mummuna da kake taya su murna. Ko kuma mutum ya zo dinga cewa, "Kirista, ku taya mu da addu'a, Allah hudda mu daga musibar da muke ciki." Kaga wannan ma hatsari ne, jahilci ne. Su taya ka da addu'a kenan ma ka yarda da cewa ibada da suke gaskiya ce, har ma ka nemi su yi maka addu'a. Kaga wannan duka aqida ce mummuna. Su kuma dama aikin malamai duk lokacin da ta zo irin wannan su faɗakar, su tunatar. Wani za ka ga ra'su sana ta hijiriya ta musulunci, tarihi na musulunci zai iya zowa bai san ba ƙarshen shekara ya zo, amma wannan ta miladiya tana zowa ya riƙe wata nawa, kwana nawa ya riƙe. Kaga da akwai hatsari. Wani za a ga in munasaba ta musulunci ya zo bai ya nuna murnar shi da farin cikin shi, amma sai a ta Yahudawa.